بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka mai albarka wanda muke tattaunawa akan masail na watan azumi ko na hukunce-hukuncen azumi a wannan wata ɗin na azumi mai albarka, wanda makasudi shine kamar yadda dai muka sani, munasaba ta sanya tunda muna cikin wannan wata mai albarka na azumi, kuma kamar yadda muka faɗa a karatun baya cewa azumi ibada ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta mana ita. To tunda ko ibada ce, labudda ya zama mu tambayi Allah ya yake so a yi, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar mu cikin lamurra cewa mu riƙa dubawa kawai yanda ya kamata mu yi ba haka za mu yi. A'a, shi ya tsara mana addini, yake ce mana komai ga yanda ya kamata a yi. To kenan duk mutumin da zai yi addini ba tare da ya komawa yadda Allah ya ce ba, yadda manzon Allah ya ce, to wannan ya sani ba addinin Allah yake ba, addinin kanshi ne yake yi. Shi ne yake diba ga ya kamata in yi kaza sai ya yi, ya kamata kar in yi kaza sai ya bari. To ashe duk abin da yake yi yanzu ba addinin Allah sunan shi ba, addinin kanshi. Amma dan ya koma ya ji me Allah ya ce sai ya aikata, me annabi ya ce sai ya aikata, me Allah ya hana sai ya bari, me annabi ya hana sai ya bari, to wannan shine yake yin addinin Allah. To wannan ba hanyar da za mu samu wannan kuma dole sai ta hanyar bin Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma bin waɗanda suka fassara Alƙur'anin da sunnar manzo Allah da kyakkyawar fassara wanda babu jahilci a ciki, babu son zuciya, babu karkata zuwa ga ra'ayi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Babu mumini a cikin kufa sai wanda ya bar, ya tattara duk abin da yake so ya bari, ya zama kawai yana bin abin da nake so ne. Idan na faɗa abin da na zo da shi sai ji kawai shi kaɗai ma yake so. Mutum da ya zama baya da abin da yake so sai abin da na zo da shi, wannan shi kaɗai ne mumini. Amma matuƙar ga abin da annabi ya zo da shi, kai kuma sai ka nuna ba wannan kake so ba, wani kake so daban, to wannan babu imani a wannan. To alhamdulillahi, wannan ta sanya muke ta bin wannan halka ɗin da tunanin insha Allahu za mu riƙa tattaunawa akan masail ɗin. Karatun baya da ya wuce mun yi magana akan tarihin shar'a azumi ɗin da kuma falalar azumi ɗin. Yanzu abin da za mu yi magana a yau shine mu sani cewa azumi farilla ne, yana daga cikin farillan musulunci guda biyar. Ya samu farlantuwa da Alƙur'ani, Alƙur'ani ya farlanta shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hadisan shi ya farlanta shi, ijma'in dukkan malamai sun tafi akan cewa azumi farilla ne. Wannan babu magana ko ɗaya saɓanin wannan, ko ɗaya babu, rukuni ne daga rukunan musulunci. Alƙur'ani yana cewa ya lazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Wato kutiba a nan ai ma'ana an farlanta, an wajabta kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisan shi da yawa yana faɗa, daga ciki yana cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa rasulullah ko wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi ramadana. Hadisin Jibrilu da ya zo na tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce akhbirni anil islam, ya ce al islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiz zakata wa tusuma Ramadan wa tahujjal baiti in istata ilayhi sabila, qala sadaqta. Wato duk inda annabi zai faɗi rukunin musulunci sai ya haɗa da azumi. Saboda haka azumi farilla ne. To shin menene matsayin mutumin da yayi ya ce shi musulmi ne amma bai yarda da azumi ba? To a nan akwai magana guda biyu dangane da shi wannan mutumin. Mutumin da ya ce shi musulmi ne, ya faɗi la ilaha illallah, ya ce ya yarda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya tabbatar shi musulmi ne. Ƙilan ma yana sallah, ƙilan ma yana duk wasu ayyukan addini, duka misali, ƙila duk yana yi.
Amma baya azumi. Sai aka tambaye shi, "Wani, dan me yasa baka azumi?" Ce, "To ai ba dole ba ne, ai ba dole ba ne." Wannan mutumin yayi ridda. Amma za a fara tuntuɓar shi, jahilci ne abin nashi komai? A wallahi ni kawai ni ban yadda azumi dole ba ne, ya za a yi a ce azumi wajibi ne? To wannan yayi ridda. Sai a nemi tuban shi kwana 3, yadda za a murtaddi. Idan aka nemi tuban shi kwana 3 bai tuba ba, za a kashe shi. Kuma kisa ne na an kashe kafiri. So da haka ba wanka, ba likafani, ba sallah, ba binnewa a makabartar musulmi. A an kashe kafiri kawai za a kashe shi a je a turbuɗe. Murtaddi ne. Kwana 3 amma ana mai wa'azi, ana neman tuban shi. Idan ya tuba kafin kwana 3, shikenan, shikenan, ya zo musulmi. In a wata azumi ne sai zo ci gaba da yin azumin shi. A wannan kenan. Idan kuma baya azumin ne, sai aka tambaye shi, "Wani, dan me baka azumi?" Sai ce, "Allah kawai bana yi ne." To a bai ba baka yi, me yasa baka yi? Dan ba wajibi ne? Sai na san wajibi ne, ni na ce ba wajibi ba ne ba, tunda kayan musulmi ne, kawai ni ba zan yi ba ne. To wannan shi za a tsare shi, a tilasta shi ɗaukar azumi. Za a tsare shi, a tilasta shi ɗaukar azumi. Don lokacin kammala suhur yayi, alfijir yake to bai ɗauka ba, bai yi niyya ba, ce shi wallahi ba zai yi ba, to za a kashe shi. Amma kisan da za a mar kisa ne na haddi. Bayan an kashe shi, za a yi mar wanka, za a yi mar likafani, za a yi mar sallah, a binne shi a makabartar musulmi, sai a fawwara wa Allah lamarin shi. A wannan a wata magana kenan, kamar yadda Ibn al-Habib da manyan malaman Malikiya suka tafi da wannan fatawa din, wanda ya sharhin risala a Kifayatu Talibur Rabbani, shi ma abin da ya tafi akai kenan. Za a tilasta shi idan lokacin sahur ya wuce, wato alfijir yake to bai yi niyya ba, sai a kashe shi. Amma akwai waɗanda suka tafi akan ce a'a, za dai a ladabtar da shi kuma a tilasta shi dole. A ladabtar da shi, a tilasta shi dole. Shi ma in kama shi aka yi da azumin, aka gane baya azumin. Amma idan shi da kanshi ya kawo kanshi, ya ce, "Kai, ni fa wallahi wata matsala na samu, ni fa azumin nan wanda ake bana yi, amma gaskiya yanzu abun ya dame ni, ina neman tuba." To shi wannan ba ma wani tilastar, ba wani azabtar da shi da za a yi, ba ladabtar da shi da za a yi, shikenan sai a bashi duk bayanan da yake buƙata, a ja hankalin shi da nasihi da komai, shikenan. Amma bai shi baya azumin, bai zo ce mutane baya yi ba, kawai sai aka gano baya yi, sai a kama shi a tuhumce shi, "Me yasa baka?" Yace shi kawai baya yi ne, amma yadda halal ne, ya da wajibi ne, shi ne kawai baya yi. To wannan shine wanda aka ce za a tilasta shi cewa ya ɗauka. In lokacin suhur ya wuce, alfijir yake to bai niyya ba, sai a kashe shi, sai a kashe shi. Amma a yi masa sallah, a yi masa komai irin na musulmi. Amma idan kawai juhudin shi ya gaba ke ya ce ƙarya ne, ai shi bai ma yadda musulunci ba ne, shi bai ma yadda wajibi ba ne a musulunci, to shi wannan murtaddi ne, za a nemi tuban shi kwana 3 kamar yadda muka magana. Wannan shine hukuncin mutumin da ya yi juhudin azumi da kuma wanda ya ƙi amma ba tare da ya yi juhudi ba, shi kawai ƙin yi ne ya yi. To wannan shine hukunce hukuncensu a musulunci. Azumi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farlanta mana shine da hikimomi. Akwai fa'idoji da yawa a cikin farlanta azumi. Abu na farko a cikin farlanta azumi, akwai karya sha'awar ɗan adam. Shi ya sanya idan muka zo ta'arifin azumi, za mu ji ana cewa ta'arifin shi shine al-imsaku an shahawatayil batni wal farji min tulu'i shamsi, min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi, ko kuma a ce yawman kamilan ma'aniyati ta'abbudi lillahi tabaraka wa ta'ala. Shi azumi shine ka kame daga sha'awar abin da zuciyarka take so, wanda zaka ci ko wanda zaka yi mu'amala jinsiyya. To idan muka kalli wannan, idan har a cikin to darasi na kusa-kusa na hankali da zaka fara dibawa shine wannan abinci ne, lemu ne wannan misali, ko fura ce, ko tuwo ne, ko nama ne, halal ne, Allah ya yarda ka ci, halal ne, amma dalilin azumi sai ka bar shi, sai ka bar shi. Wannan iyalinka ne, halal ne, Allah ya yarda ka yi mu'amala da ita, amma dalilin azumi sai ka barta.
Ka raka tunaninka da hankalinka, wannan ibadar da ta zo wanda hatta abin da ya halatta ma ka guje shi dan Allah, kana tunanin ka faɗa ma abin da ya haramta? Ba zai yi ba. Mutumin da bai sha lemu ba saboda Allah, don tsoron Allah ya haramta wa kanshi lemu daga nan zuwa lokaci kaza, ce shi ba zai sha ba, yana neman kusanci, ya je sha giya? Mutumin da bai je ya yi mu'amala da iyalin shi ba saboda Allah ne ya kame, don neman kusancin shi da Allah ne ya kame, ya je ya nemi matan banza ta haram? Ba zai yi ba. So ashe idan ka kalli ma'anan azumi karan farko, wai ba wai abin da yake haram ba, abin da yake halal ma ka haƙura da shi, ya za ka kuma iya zuwa ka je ka aikata haramun? So da haka mataki na farko a azumi, shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake so ya nuna mana ma'anar wannan a cikin wani hadisi, sai ce man lam yada a qaular zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da azumi ya zo bai daina maganganun ƙarya da ayyuka da maganan ƙarya ba, zancen ƙarya, to wannan Allah baya da buƙatan ma cewa ya kame daga abinci da abin sha, baya buƙata, ya je ya sha abin da ya ga dama, ci abin da ya ga dama. Mi abin da yake nuna mana? Ashe muradi a cikin azumi ba dan a haramta maka ko ba dan ka guji abin da Allah ya halatta maka ba ne kadai. A'a, ana so a ce maka wannan abin ma Allah ya halatta maka ka bar shi dan Allah, fa min babi aula ka bar abin da Allah ya haramta maka. So mu kalli kawunan mu, shin wannan darasin na farko da ke cikin azumi mun kalle shi? Ashe ba buƙata in bar abinci na da Allah ya halatta mini dan neman kusanci da Allah, kuma in je in yi wani abu da Allah ya haramta mini. Ba buƙata. In an yi haka kamar ba a yi tunani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba buƙata ma, ai ba bukatan in dai baka bar ayyukan zunubi ba. Dan qaula zuri wal amala bihi yana so ya haɗe maka dukkan ayyukan zunubi ne. Me yasa? Saboda mutumin da yake jin yunwa, ayyuka da yawa na sako suna iya mai wahalar yi, amma abu mai sauƙi shine magana. Shi yasa Annabi sai kawo magana, qaular zuri, dan ya taskanci maka wannan shine abu mafi sauƙi da mutumin da yake zaune a inuwa zai iya yi, yana ɗauke da azumi. To wannan darasi na farko kenan. Mu kalli yanda muka haƙura da abubuwan da Allah ya halatta mana, ya kuma ma balle mu kasa haƙura da abin da Allah ya haramta. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, yana tsarkake zuciya. Yana tsarkake zuciya. Don mi? Dama abin da yake kawo wa zuciya datti shine zunubi. To an guje shi. Saboda haka ashe yanzu zuciya ta yi tsarki. Dama abin da mutane suke aikata, kamar da Alƙur'ani ya faɗa, ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, abin da suke tara makawunan su na zunubi shi yake taruwa a cikin zuciyarsu, sai ya zame musu yana, ya zame musu tsatsa, wanda daga nan ne kuma zuciya idan ta yi duhu ba za ta ƙara amsar gaskiya ba. To tunda yanzu ka daina, ka guji zunubin, an daina rubuta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisi ya ce zuciyar ɗan adam kamar madubi take, haske ce dukanta. Sai ce amma duk lokacin da ya zunubi za a ɗauko ɗigon baƙi sai a ɗiga akan wannan madubin. Idan ya sake sai a sake kawo wani ɗigo kusa da wannan na farkon a ɗiga. In ya sake sai a sake kawo wani, ce da haka da haka da haka, duk wannan madubin sai a daddale shi da wani baƙin abu sai daina haskawa. Yace shine ma'anan, shine ya ce wa zalikar ranu, shine rana ɗin can da Alƙur'ani ya faɗa kalla bar rana ala qulubihim. To tun da yanzu ka daina zunubin kenan, an daina ɗigawa, zuciyar za ta tsarkaku. Sannan kuma yawan ayyukan ibada da ake yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli shay'in siqala wa siqalatul qalbi zikrullah. Komai yana da abin da yake wanke shi. To abin da yake goge zuciya ya wanke ta, magoginta shine zikirin Allah. To dukkan mu mun sani idan watan azumi ya zo, dukkan mu muna ƙara dagewa cikin karatun Qur'ani ko sauraron wa'azuzzuka, alkhairi ne. Yawan zikirori muna dagewa, dukkan mu mun san wannan, zuwa sallan tarawihi duk. So ashe wannan ayyukan bayan yanzu zuciyar nan an daina zunubi, an daina ɗiga mata wannan baƙaƙen, to an samu kuma lokacin yin ayyuka alkhairi da za a shafe na baya da aka ɗiga. Me ya faru kenan? Zuciya ta samu tsarki. So hikima ta biyu a cikin farlancin watan Ramadana, azumin watan Ramadana. Hikima ta uku, taimakon a talaka mai ƙaramin ƙarfi. Wato ba za ka taɓa gane za ka iya taimakon mutum ba sai ka san halin da yake ciki.
Matuƙar baka san halin da yake ciki ba, ta yaya za ka taimake shi? To lokacin da attajiri bai taɓa sanin ma wai yunwa tana da illa ba, ko shi ko ‘ya'yan shi ba su taɓa sanin wannan matsalar ba, su taɓa sani ba. Ba dan da azumi ba, akwai wanda zai zo har duniya ta naɗe bai san illar yunwa ba, bai sani ba, saboda ba ya da hanya da ita. Amma fa a lokacin da yake ci yana ƙoshi, akwai wani wanda yana can ƙila yanzu ya ƙetare lokacin da ya kamata ya ci, yanzu ya ci abinci na biyu, ya ci abinci biyu, yanzu na uku ne yake ƙoƙarin ci amma bai samu ba. Da safe kowane mutum in ya waye gari zai buƙaci abin da zai ci, in rana ta tafi zai buƙaci abin da zai ci, sannan kuma in dare kafin ya kwanta zai buƙaci abin da zai ci. Wannan ɗabi'ar ɗan adam, cin abincin nan guda uku aƙalla akwai buƙatuwan shi ga ɗan adam. Da safe ya tashi baya da na kari, haka ya fita neman na rana, dan yanzu na safen kam ya riga ya haƙura da shi ne, zai fita neman na rana ne. Ya je ya yi ta yawo titi titi, aikin da zai yi a bashi abin da zai samu abincin ranan ma babu, bai samu ba. So da haka bai huta ba har yamma ta yi. To lokacin da yamma ta yi yanzu akwai bashin abinci biyu a bayan shi. Inda ya samu wanda zai ci da daddare, ƙara'in abincin safe ne, ina na rana ina da dare, babu, to haka za a kwana. Ka tambayi kanka idan ka ƙetare wa kanka fashin wannan, ya za ka ji? To a lokacin da ka ci ka ƙoshi, akwai wani wanda a wannan halin yake. Sai aka ce to kai ma zo ka ji, mun haramta ma na safe, mun haramta ma na rana, sai da daddare ka ci. In ka ci sai ka ji mutumin da yake wuni da bashin abinci biyu a cikin shi ya yake ji. Da ka ji wannan sai ce to ka ji da kyau, wa anfiqu mimma ja'alakum mimma ja'alnakum mustakhlifina fihi, ko ku ciyar daga abin da muka baku muka sanya ku halifanci akai, ba naku ba ne fa, kawai an shi tsare mun ne. Duk wanda Allah ya ba dukiya an shi tsare mun ne, ba tashi bace ba. Saboda haka tunda ba tashi bace ba, misali kayana ne na baka nace an shi tsare mun, sai ka tsare mun, sai na kira ka nace cikin kayan nan nawa ɗauki ka bawa ne, me naka da zaka hana kuma? To duk mai dukiya haka yake, Allah ne ya bashi ce an shi tsare mun. To in ya ce bai mawa ne, kar ka ja, ba shi kayan shi ne. To masu dukiya in suka yi wannan suka ce Allah ce to daman da na baku kayan nan na ce ku an sha ku tsare, akwai wanda na ce ku barwa, wato kun bar su har sun shiga irin wannan halin ko yanzu ba ku tausaya musu ba. Shi yasa aka ce to ibada ta farko da an ga watan azumi, watan sallah, shine fidda kai, ka ɗauki abinci ka bayar. Kana nufin musulunci yana koya maka in ka ba da sadakar abinci a yau ranar idi shikenan sai baɗi? A'a, tadrijiyan ana so ka koyi wannan ɗabi'ar ne, ka koya, ka koya, tunda wannan abin da ka ji wata ɗaya akwai wanda su kullum shekaran ma gaba ɗaya haka suke yi, to ka riƙa tuno su duk ran da ka ci abinci ka koshi, ka tuno wanda bai ci ba ka taimaka mara. To wannan darasi na gaba kenan a cikin darussan muhimmanci da amfanin farlanta azumi. Abu na uku, ko in ce abu na gaba, da gashi lokaci yayi, ina ga zan iya takaitawa a nan. Dama abin da dai muka ɗauka na lokacin kenan zuwa ƙarfe 4 ne. In ya so insha Allah a halka ta gaba za mu ci gaba da kawo hikimomi na farlanta azumin watan Ramadana, kafin kuma mu ci gaba da yin bayani akan dan dalili wannan hikimomin da yawa muna yin azumi ba tare da mun yi ittila'i akan wannan hikimomin ba. So ya kamata mu san su don mu san menene shari'a take nufi da mu a cikin farlanta mana. Ba haka nan ba Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kawai mu zauna da yunwa da kishirwa haka nan ba ma'ana. A'a, akwai ma'ana a ciki. Za mu ci gaba da wannan darasi a karatunmu na gaba insha Allah. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum.